Ni suna Nasiru Ibrahim. Ni ne manaja na wannan kamfani na Gusau Restaurant and Service. Muna shirye da mu yi sabis na al'umma bisa ga wannan yanayin mu na buɗe wannan kamfani mai albarka. Alhamdulillahi, muna da abinci kala-kala wanda yake dukkan mai matafi da wanda yake na gida, yana zaune gida, to duk muna shirye da su zo su ba da tasu gudunmawa bisa ga abincin da muke da shi kala-kala. Farko dai muna da white rice and salad and beef and plantain and chips. Akwai fried rice, ita ma in kana so za a baka haka. Akwai jollof rice ma haka. Ɓangaren swallow, tuwo kenan. Muna da semovita, muna da sakwara, muna da tuwon shinkafa, muna da tuwon alkama, muna da pounded wanda ake tuƙawa. Muna da su kowane lokaci ka zo, tun da ƙarfe 7 na safe har zuwa ƙarfe 10 na dare. Insha Allahu wuri na buɗe. Ɓangaren farfesu kuma muna da farfesun kaza, muna da farfesun fish, kifi kenan, muna da farfesu na cow head, muna da cow tail, muna da kayan ciki, muna da rago, farfesun rago. Tun daga ƙarfe 7 su ma har zuwa ƙarfe 10 na dare. Kowane lokaci ka zo akwai masu sabis, masu kula da kwastoma. Alhamdulillah, kuma muna ganin ci gaba, kuma mutane suna zuwa baƙi da ƙasashe ma, ba jiha ba, jihohi har ƙasashe. Duk wanda ya zo mana tare da muna shirye da mu karɓe shi kuma mai sabis dai da yake so.
To, ɓangaren gefen wuraren taro, ko wannan wuri yana da wuraren da za a gudanar da ƙila taro ko kuma wani murna ta aure ko haihuwa da sauransu?
Na'am. Ya alhamdulillah, wannan wuri ya tanadi wannan wuraren, ba ma wuri guda ba. Muna da in kana son ka yi aure, akwai inda za mu baka. In kana son ka yi dinner haka na wata murna haka, akwai wanda za mu baka. Sannan ɓangaren workshop su ma muna da hall wanda zai ɗauki mutum 200 zuwa 200 har zuwa 300. Muna da kujerunmu na zamani, teburka na zamani. Sannan hall ɗinmu ya mun tanadar mashi abubuwa wanda ba sai ka wahala kanka ka zo. Decoration muna da shi, ba sai ka yi ba. Don duk wanda ya zo ga hall ɗinmu yadda yake, to bai da buƙatar wani decoration. Mun riga mun decoration, za mu iya kama baka hall, mu baka wuta, kuma da mic ɗinmu wanda za ka duk abin da aka yi ka yi. Muna toilet toilet ingantacce, mun gyara duk abin da mutum zai ce a kawo mashi, to muna shi cikin hall ɗin, insha Allah.
A ina ne wannan mazaunin kamfani na sai da abinci yake?
Wannan mazauni shi na Lalan Mareri, opposite wannan makaranta ta FCET.
FCET.
Muna nan zaune wurin. Idan za ka shigo gari, mu ne farko. Idan ma ka fita, to mu ne kuma wanda da ka fita, ka fita kenan. Insha Allah sai ka tafiya ka zuwa Zaria ne, Kano ne, Katsina ne, to ka fita kenan kuma saman hanya muke.
Matsayinka na manaja na wannan kamfani, idan za a tuntuɓe ku ta lambar waya, ko da mutum yana son abinci daga wani wurare, kila yana ofis ko wani abu, shin kuna iya kai mishi duk inda yake?
Ina so in faɗa maka ranka ya daɗe, daga nan har Zaria, Sokoto, Funtuwa, in kana so mu kai maka abinci za mu kai, kuma da motoci za mu ɗauka mu je mu kai maka abinci. Sannan in ka cikin garin Gusau ko fila biyu kake so, muna da abin za mu hau mu je mu kai maka. Ba za mu je wajen marketing ne muke yi. Na biyu kuma muna da wasu abubuwa wanda ba kowane restaurant ke da shi ba. Na ɗaya dai muna da service charge. Idan ka so a kai maka abinci daga nan zuwa Gada Biyu, muna wata ka 200 na mashin na mai. Saboda kowa sai ne da ake ciki. Idan ɗai in kana da buƙata, ba za mu ji rangwanci ba na zuwa wurin ko mu ji ƙiuya. A'a, za mu je mu kai ma. Kuma number one ma ita ce ta wata manaja, 070 30 35 52 45. Ta biyu ita ce 081 63 93 3532. Kowane lokaci ka samu kan nemi wannan namba za ka same ta kowane lokaci. To shi ne wannan namba na kamfani. Kuma ko da baka same ni ba, akwai MD nawa wanda shi ma in ka same shi zai kira ya faɗa mana abin da ka buƙata ka je ya kai ga inda kake.
To da ƙarshe wani kira za ka yi bisa ga 'yan uwa da abokan arziki, kasancewa wannan wuri sabon wuri ne, yana buƙatar a zo a ba ku gudunmuwa ta kama wa'annan wurare da kuma sai da sayarwa, saboda muka mun ɗanɗana abincin mun ji alhamdulillah, to sai dai mu ce alhamdulillah. Yanzu akwai wani kira za ka yi da gwamnati? Ka san gwamnati tana taruka da NGOs da sauransu, ko akwai wani tanadi da kuka yi na tura musu irin flyer ko wani saƙo haka wanda za su iya cewa to wanga wuri gashi mun buɗe shi da sauransu, ko kuma kai wannan ba?
Eh, muna da shi mun ka san abu yana sabo, dole abubuwa za su zo ka kaɗan kaɗan, kana gano wasu abubuwa inda baka ma san da su ba. Muna kira gwamnati ta kula da mu, saboda abin da mu muke so ya zanto cewa ta yi alfahari da mu bisa buƙatocin da take iya yi tare da mu, duk da muke mu kamfani ne ƙarami, amma da in Allah ya da muna son ya ɗaga ya kai ba wai cikin jihar Zamfara ba, Najeriya, ko duk inda kake in ka zo to za ka yi maka sabis da kake so muka ji abincin mu. Saboda ina kira gwamnati, na sa koke na gare ta ta duba mu da idon rahama, idan akwai wani workshop wanda za ta yi na ƙashin kanta ne ko wata jiha ce za a zo kuma ya za mu aje mutane su yi program, su yi duk abin da suke so mu ba su mu, insha Allah ba za a samu takura ba. Allah ya yarda.
To mun gode.
Masha Allah.